Malaman nan su zo su yi jam'iyya mana, malaman nan su kafa jam'iyya, malaman nan su haɗa kansu, malaman nan su tsaye da mutum ɗaya su yi makamfet a arewa maka da Tinubu su zo su mana. Amma kaga abin da yake faruwa, su Sule Lamiɗan ba su da haɗin kai. Shi da ke wannan magana.
Shi kansa ba.
Shi kansa Sule Lamiɗan ba shi da wani amfani a arewa.
Garba Kore wannan.
Ga ya mun amfaninsa.
Uba ne fa, jigo ne na
Bai ai ni Sule Lamiɗan yanzu bai kai ni ba, ba yaban kai na zan yi ba. Kai Sule Lamiɗan akwai mutane da yawa zuwa da yanzu ni da ina da arzikin Sule Lamiɗan sai na ɗinki arewa. Wallahi al'azim rantse maka zan yi, idan na tara abin da Sule Lamiɗan yake da shi, wallahi sai na haɗa kan duk yan arewa.
Dan NEPU ne fa fi.
Ya ƙari mulkinsa, zai ci muhun in ibada ce. Har ya ka zo da wani zancen banza, duk ba su suka halaka mu ba, suka lalata mana komai. Waye ya haɗa kanmu yanzu zai yafiya Kwankwaso, kai Kwankwaso mu je mu yafiya jura, kai Kwankwaso mu je mu yafiya Ganduje, kai Ganduje ku zo mu haɗu, kai Atiku ka tsufa ma, ku zo mu san yadda za mu ya kama arewan ya haɗa ta, a fito mana da sabon ɗan takara fresh. In ma a ce Kwankwaso ba za ka yi ba, kai Atiku haƙura, ni Sule Lamido ni ma ba zan ba. Muna da malamai matasa masu wadata da arziki, muna da 'yan kasuwa wadata arewa, matasa arewa masu wadata da arziki da ilimi, muna da 'yan siyasa a arewa matasa masu siyasa masu wadata da ilimi da addini. Ina wa suka ɗauko? Dole barazana fa da yake so yake zuwa ce zo ka zama shugaban ƙasa.
Sule Lamido.
Dole abin da yake kuma yake so.
Ai shi yanzu Barob ya ƙare mar ba.
Na ce maka ai da ni na san mutane suna fahimta.
Gwagwarmaya saura
Na san mutane suna fahimta ta. To dukkan su sun koma gwangwalaje, dukkan su, ba wani ba gwangwalaje ba. Shikenan malamai yanzu in ka cika koshi ka rasa yadda za ka yi, sai ka ware dan uwanka ka ce wani kafiri ne. Duk gashi nan sun zauna suna kafirta kansu. Mutumin arewa ya zagi dan arewa, ya zagi dan kudu, mutum ke ka rasa wanda za ka bi. Inda ka san gwara ma da wallahi gwara, wallahi har yanzu gwara, wallahi gwara da wani abu. Ah, to yanzu ban ba yanzu muke magana da kai ba kace farashi ya ƙaru na wani abu, to mu komo da ni da kai ma dawo da mu za mu iya. Ai ƙarya ce, ƙarya ake wa talaka, ake yaudararsa. Kuma mu a nan ƙasar iri na an gama damfara mutum daga kan Buhari. Ba wani zai zuwa sa ta kai mai a hammata yana kuka mu bi shi, wai mu ji tausayin sa, ya zo mana azabar da ta fita da ba shi ba ne. Kullum haka ake tafiya, sai mutum ya zo in ce ina jin tausayin ku, an cuce ku, ana sai muku da mai kaza. Ba har ne ya fara a zanga-zanga ya dinga yi, sai mai ya da ₦50. An cuce ku yan Najeriya, ku dinga sayan mai ya huce ₦50, zalunci ne. Ya zo ya riƙe ƙasar shekara 8. Duk wannan abin a gwamnatin sai ya faru, ya dinga kulla mana kullalliya. Ya ga shi Buhari shi ne yau ya koma kamar saurayi. A duk wahalar nan da yake yunwa ce.
Ka daɗe baka ga Buhari ba.
Wallahi tallahi ashe da wani rankwafawa da yake da wata rabiya da yake, ashe duk yunwa ce. Ashe to yake yi ƙara'i. Muka dinga sai Buhari, muka taru a garin nan, wai talaka ya je sai da gyada sai kankare kati, wai Buhari. Ya ce kwa ji a jikinku, da kansa ya ce jiki magayi. Shugaban da ya zo Najeriya dinga mana barazana, ai jiki magayi, wahala ma na gaba.
Buhari ya dawo sai an kankara katin nan an tura ma.
Eh, ni ma zan kankare, ni ma zan kankare tura masa, ba kaddara ba ce. Da muka yi ma da mutum da ma yadda muka iya musun ga a nan ba muna yi fa, iyaye suna cewa ba har na yara, ko ba haka aka tunga ba ne.
Alhaji Garba Kore.
Muka zo muka yi ta abin mai yadda muka zaɓe shi.
A kyala Buhari haka.
To haka Tinubu ma, wallahi gwari Tinubu.
Shi ya gamsu da abubuwan da yawa mutane.
Eh, ya da yaushe dama duk wanda iya da baya kuskure ai shine shugaban kurakurai. Duk wanda iya da baya kuskure a shi ya gama kuskure. Yan arewa
Shine saƙonka.
Yan arewa ku fito, sako na ƙarshe kace ai. Yan arewa ku fito da laifukan Tinubu ku ƙara mazagi, za mu taya ku. Yan arewa ina kira gare ku, ni ba da wasa nake ba. Wani laifin da Tinubu kun fi ni sani. Daura na ma wani yamin waya, Alhaji Garba, ba ka ganin abin da Tinubu ya zo da shi? Dan Allah yanzu maganar waye bot, harajin bot ɗin nan ya ba an yi magana na ciki, ai yana wuce gurin. Shi fa ya ce a cire abin da ba a so, malamai ya tara aka cire. Ni wani abu da wallahi duk abin da ba za ka yi adalci ba, wallahi ba za ka yi nasara ba. To ina kira ga mutanen arewa, ku kawo mana wannan ya fi Tinubu. Ni ina kira, wallahi al'azimu a guri na Kwankwaso ya fi Tinubu.
To
Yan Najeriya kun yarda za ku zaɓe shi? A to yanzu misali To Amiru, tun da ka faɗa haka, ai hankali shi ke sai da rigar wada ko kuma shi ke ɗinka rigar wada ko?
kake da shi.
To mu da ɗinka rigar wada yanzu ni da kai za mu ɗinka wada riga. To.
To ka gwado ƙofofinsa, kai ka ɗinka mai wando, ni kuma zan ɗinka wa da riga.
Za ta ɗinku da wuri?
A'a, yau na ruwa da ni dai zan iya abin da zan iya yi. Kai ma ba sai kai naka ba yanzu? Ai mun tafi ɗinka riga wa da ko? Kallace Kwankwaso. Ai ni tunin ma san na san Kwankwaso. Idan da maƙiyan Kwankwaso a APC, kowa ya san Garba Kore na san Kwankwaso, kowa yi. In kuma da masoyan Kwankwaso a Kwankwasiya, in zai saka min, kowa ya san ni masoyin Kwankwaso ne. In ya cika ɗan halak, kowa ne. To yanzu ni da kai na tsaye da Kwankwaso, amma ga ya min inda zan ci Jigawa, ga ya min yadda zan ci Bauchi, ga min yadda zan ci Kaduna, ga min yadda zan ci Maiduguri, ga min yadda za mu ciyo Yobe, ga min yadda za mu ciyo Adamawa, Taraba, Sokoto, Kebbi. Ka riga wani lissafin ko? Ka lissafa min jihohi 19, ya za mu ci.
A dunƙule, ya Kwankwaso za a yi ya iya cin waɗannan jihohi da ka ambata?
Ni kake tambaya?
Yi mana.
Wallahi zan gaya maka yadda za a yi Kwankwaso ya ci wannan jihohin ya da APC.
A Garba ko.
Kai sa dan Allah, kai haƙuri, kai haƙuri.
Ba dabarar kasuwanci.
Ka fa.